Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na 16. Innan Kausar ne ta taso daga ra'ayin nata ta shige ɗakin mijin nata, wato Alhaji na Ladi kenan. Tana shiga ta kalle sa yana zaune, dama already ya ji zuwanta. Ɓata rai yayi kamar wanda eh dama daga ran shi a ɓace yake. Tana shigowa ta kalli zuciyar shi a haɗe hakan nan. Ta ce, "To mijina, me yake faruwa? Me ya same ka? Wa taɓa min kai? Kadda in ce abin da maka jiya ne har yanzu kake jin haushinsa. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ma kaina sai da in maka haka sai na ga ai ban kyauta ba. Don Allah mijina ka yi haƙuri. In sha Allahu zan kiyaye na gaba ba zan ƙara ba." Shikenan, ke kin san bana son dinga saki a cikin zuciya na wai saboda kin ɓata min rai, amma gaba ɗaya ke ba kya ganewa. Ka yi haƙuri, in Allah da za a kiyaye na gaba. Shikenan, ba komai, ya wuce, magana ya ƙare. Kwanciya yayi a kan gadon, ita ma ta hawo gadon ɗin ta kwanta a gefensa, suna facing na junansu. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Wani kallon soyayya suke ma junansu wanda kana ganin irin kallon nan ka san cewa ana fa son juna. Kawai jan aji ne kawai irin na mata. Amma har ga Allah Innan Kausar tana bala'in son Alhaji Dauda na Ladi. Don ko ba komai, don tun da suka yi aure bai wuce sau biyu ko sau uku ba ne ta taɓa jin wutsiyarsa. Amma ta ji duk duniya ba ta buƙatar wutsiyar kowa ya dinga shiga ƙasanta idan ba wutsiyar Alhaji nata ba. Babu komai. Don ko tsohon mijinta ba ta jin yana gamsar da ita sosai kamar dai wannan mijin nata, duk da cewa ta haifi 'ya'ya da yawa da shi. Amma dai har ga Allah in dai za a ce ta faɗa gaskiya, ta zaɓi wutsiyar waye ya fi mata daɗi, ya fi cika mata ƙasanta sosai sosai inda take da buƙata kuma take ihu take magiya a ɗaga ta idan ba wutsiyan Alhaji na Ladi ba, babu laifi. Shi yasa take jin ƙara son shi a cikin birnin zuciyarta. Wato dai su mata sun fi gane cewa wanda zai cika musu gindi kenan da wutsiya su ta ihu shine kawai damuwansu kenan. Kenan masu ƙananan wutsiya kenan su sai a hankali. Allah sarki. Suna cikin kallon sha'awa sosai, babu laifi. Halamu ya mata akan cewa yana da buƙatar ta ɗan masa romantic da wutsiyarsa. Aiko Innan Kausar ta ɗauki haske, babu laifi. Ita ne ma da kanta ta taimaka wajen zaɓule masa wandonsa ta kai sa ƙasa. Kafin ka ce me ta cika bakinta da wutsiyarsa da yake bakinta, tana kan tsotsa tana lashewa. Already bata wuce minti 30 zuwa 40 da fara tsotson wutsiyarsa ba sai ga wannan fresh milk nasa nan, wato ruwan wutsiyarsa kenan ya fara zubowa. Dan kafin ya zo ma sai da ya ji wani zuƙ zuƙ zuƙ, wani zabura yayi kamar zai tashi. Ta ce, "Yaya dai mijina, me yake faruwa ne?" Ya ce, "Wallahi zuwa yake. Baby na zuwa yake wallahi." To ai ba damuwa, ya zo mana zan lashe ai. Ai in dai zo ba za a lashe ba shine damuwa. Amma in dai zai zo a lashe, ai wannan mai sauƙi ne. Allah ko matata farin ciki na. Haba kar ka damu mana mijina. Kana da mai lashe maka? Ai in zai kwana yana zuwa, ni ma ko zan kwana lashewa. Ai ba zan bari ba. Gaskiya ne, babu komai. Ai ko tana magana nan ma ta ji shi yana zubowa a bakinta. Tana ta kan lashewa, tana ta sussuɗewa, tana jin daɗi sosai matuƙa gaya. Tana jin farin ciki daɗin akan abubuwan da yake mata, babu laifi. Sosai yake ƙara shiga cikin birnin zuciyarta don ya iya soyayya. Ga shi dai dattijo da shi shekara 50 har da ɗan burburi, amma Alhaji Dauda na Ladi ya iya soyayya matuƙa gaya. Ba a cewa komai. Sun ɗauki tsawon awa 2 a haka suna abu ɗaya, suna ta tsotson jikin junansu. Sun samu gamsuwansu, kowanne ya yi releasing. Kafin nan suka taimaka ma kansu da kansu suka faɗa toilet domin a je a wanke dattin da yake jikinsu. Ai kuwa sun wanke jikinsu cikin nasara da kuma sa'a. Sun samu duk abubuwan da suke da buƙata. Suka ɗauro tawul a ƙugunsu suka dawo suka kwanta a kan gado domin a ƙarasa baccin da ba a yi jiya da daddare ba. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Dr. Salim kuwa, haba yanzu fa labari ya sauya. Don Dr. Salim kam fa yanzu haka ya kai geji, ya kai ƙololuwan geji, don tun minti 15 baya wannan patient nashin fa bata san ma tana wani duniya ba ne. Don ta tafi a duniyar sumammu, abun ɗin ba a cewa komai.
Ita dai kaɗai ta san me take ji. Sai shi ya saka gaba ɗaya ta tafi a duniyar sumammu. Shi ko Alhaji naka ai fa abubuwa ba su masa yadda yake so ba. Shi ya sa bai damu da ya ɗaga ta ba, sai da ya tabbatar da cewa ta yi sanyi, ta yi laƙwas kafin nan ya zo yake ƙoƙarin dai ɗaga ta. Ai ko ɗaga ta yayi ya dube ta, da yake aikin abunka da mai aiki ya ɗauki tsawon lokaci yana ganin ta. A sai ma kenan ta jima kenan da sumewa kenan. Kai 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 kai, abin ba a cewa komai. Hankalin shi a tashe, yanzu ya za a yi? Kai, gashi kuma dare ya yi, dole sai dai ya bar ta a nan kenan ta kwana. To in kuma ta kwana a nan, ana zuwa ana duba shi, ana ganin ya yanayin sa kaza da sauransu, saboda ɗakinsa a cikin gida yake. Yanzu ma abin da ya saka wannan yarinyar ta samu damar shigowa har cikin ɗakinsa, dare ne ya tsala sannan kowa ya yi bacci, shi yasa ta samu damar shigowa. Kuma mahaifinsa baya gari, ya tafi taron kasuwanci, shi ya saka ta samu damar shigowa. Hankalin Dr. Salim in ya yi dubu to ya tashi, ya rasa ya zai yi yanzu. Amma babu damuwa, Allah ya kai mu safiyar ɗin ya san me zai yi. Ɗaukan da ya yi ya kai ta bangida, ya je mata wanka, ya canja mata kayanta, fanti ne kaɗai babu a jikinta. Da kanshi ya zo ya gyara musu wajen kwanciyar ɗin, ya sa wani zanin gadon ya shimfiɗar da ita kamar wata matansa, ya mata komai da komai, sannan ya je ya kunna na'urar ɗumama ɗaki, shi ma ya kwanta ya ɗaɗɗaya abinsa, farin ciki fal a cikin birnin zuciyarsa. Ji yake tamkar ya yi aure, ga nan mace a gefensa. Wai wannan shine ake cewa wai tsuntsu daga sama gasasshe. Duk da cewa ba matan shi ba ne, amma Dr. Salim yana jin daɗi babu laifi, kuma yana jin hankalin shi ya kwanta matuƙa gaya. A haka haka har bacci ɓarawo ya kwashe su, ba su suka farka ba sai ji da ya yi ana masa knocking a ɗakinsa. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Ummi kuwa, Ummin Alhaji Inuwa kenan. Ummin Alhaji Inuwa fa labari fa ba a cewa komai. Dan yanzu haka sanyin hotel ne da ya hura su, wanda already an riga an bar ɗakunan hotel ɗin a buɗe. Shi ya sa sanyi ya samu daman shigowa. Dan tuntuni tun da asuba, irin asuban farin nan, aka kashe AC ɗakin su. Amma da yake sanyi shi ba a kashe shi in ba wai an tattare waje ba. Sanyin ne ya hura su suka farka. Suna farka gaba ɗayansu kowanne shi ya san me yake ji. Dan gaba ɗaya ilahirin jikinsu a gajiye yake. Sun rasa wani irin aiki suka yi haka. A hankali Alhaji Inuwa ya miƙe yana ta wani miƙa tamkar wanda aka masa duka. Ya sa hannunsa ya taɓa Ummi da already ta riga ta yi nisa a baccinta. Tana tashi ta ce, "Ni kan wai meye ne, me yake faruwa ne?" Ummi, gari fa ya waye. To dan gari ya waye sai aka yi ya? Dan Allah Alhaji ka bar ni na yi bacci na, wallahi a gajiye nake. Kai ma ka san jiyan nan ba da wasa kai mini ba. Irin wannan sukuwa da ka ta min a kaina, kuma yanzu ka ce wai in tashi da wuri, in tashi in je ina? Dan Allah Alhaji ka bar ni na yi bacci na. Wallahi bana jin dare a yanzu, dan Allah. To shikenan. Alhaji Inuwa ba dan ya so ba, shi ma biye mata yayi, ya koma cikin bargon ɗin ya ja musu blanket. Suka ci gaba da wani sabon bacci, bacci continue kenan. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Dr. Salim kuwa, bayan ana masa knocking, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Waye ne? Waye ne?" Shukura ne. Shukura, me yake faruwa? A dama Umma ta ce wai in zo in duba ka, ka tashi ne? Na tashi. Wai ka yi sallah? Na yi sallah mana. A'a, ban yi sallah ba nan zan kwanta ne? Eh to ai ta ce min ai zan duba ka ne yi saka. Ni kan ai umarni aka bani. Shikenan, na ji, na yi sallah. Magana ya ƙare? Shikenan. Allah sarki. Komawa Shukura ke da wuya ta yi ta gaya wa mahaifiyar tata yadda suka yi da yayan nata. Ranta ne ta ji ya wani mugun ɓaci, ta taso figo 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 ta zo ta kama dukan ƙofa akan lalle sai ya buɗe ƙofar ɗin. Tasowa ya ce, "Umma, dan Allah ki bari mana, wallahi a gajiye nake. Na yi aiki jiya sosai a ofis, wallahi na yi aiki na gaji, dan Allah Umma ki bari ina ɗan hutawa ne. Amma ya kamata a ce ka tashi ka yi wanka saboda ka yi breakfast. Ka san ƙarfe 8 kake fita ofis ko?" Eh, na ji, amma dan Allah Umma ki bar ni, wallahi yanzu fa 6 saura ne fa. Shikenan na ji, yanzu dai buɗe min ɗakin ɗin, ina son ɗauki abu ne. Haba Umma, dan Allah ki bari, wallahi ba na son tashi, dan Allah Umma ki bari. Mahaifiyar tasa ba dan taso ba ta dai ƙyale sa saboda Ita bata yarda da shi ba don tana zarginsa, tana tunanin ko abin da take zargi ne ya tabbata. Amma ta ce to ba mamaki ma dai kawai sherin mutanen unguwa ne, amma ba haka ba don labarin zuwan Kausar ya riga ya baibaye sa, shi ya riga ya baibaye mahaifiyarsa. Kawai dai shine bai shirya ba, nan ma sa'ansa ɗaya kawai shine dadinsa baya gari, amma shi kan da ko zai mutu sai ya buɗe ƙofar nan. Wannan kenan. Bayan ta juya kenan ya taso ya zo yana ma Kausar maganan cewa ki tashi fa, kin ga safiya ta yi, dan Allah ki tashi saboda tsoro ba don tsoro ba. Kin ga yanzu ba an kama mana atan har biyu. Allah sa dai ba gane abin da yake tafiya ba. Shikenan ba damuwa, na ji, zan tashi mene ne. Amma ka san sai mun yi turmi ɗaya ko? Dan Allah ki bari, wallahi akwai matsala. Shikenan na ji, mu je muyi wanka in ya so sai mu fita. Shikenan ba komai. Ya yarda ya amince akan su je su yi wanka kafin nan su fita. Wucewa ta yi toilet, ya biyo ta bakin shi a sake yana ganin ta. Wannan yarinyar fa kar fa ta kwanto masa kura fa. Haka yake ta saƙawa cikin zuciyarsa akan cewa idan fa aka ce an gane sa ga abin da yake aikata, ya san cewa maganar auren da aka ce za a masa da 'yar wajen babban sa fa dole za a masa. Kuma yarinyar nan ya fahimci cewa yarinyar 'yar hannu ce, shi yasa baya son ta. Don ko da ya aure ta ma ba zai iya gamsar da ita ba. Don an gaya masa rijiyar maza ne, wannan ya shiga wannan ya fita. Don a rana ma mazaje guda uku zuwa huɗu suna iya mata layi. Don akwai sanda shi ma ya je kanta har sau biyu, amma shi ya saka irin face mask ɗin nan wanda yake kulle ido gaba ɗaya ya je kanta, kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana buga mata wutsiya. Don ba ƙaramin gwatso ya kara mata ba, don ya yi ruwa a kanta ya kai ruwa huɗu zuwa biyar. Duk bata gane cewa shi ba ne, don ba magana ya yi ba bare ma ta gane muryarsa. Kawai ya san cewa dai ya biya ta kuɗi ₦600,000, ya yi kwana ɗaya da wuni a wajenta. Ya ta ciwu sosai a hannunsa, don ciwon da ta yi a hannunsa gaskiya ba ta taɓa ciwuwa a wajen ɗa namiji irin nashi. Ta ciwu sosai matuƙa, sannan kuma ya san cewa da ƙyar yake samu yake kai ta geji kafin nan ta samu gamsuwa da shi. Yanzu kuma a ce ya zo ya aure ta, gaskiya shi ba zai iya auren ta ba. Allah dai ya sa kada asirinsa ya tonu, saboda idan hankalin Dr. Salim ya yi dubu to ya tashi, don asirin shi na tonuwa to fa dole ya auri wannan yarinyar ɗin. Shi kuma baya son ta, ya tsane ta. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan fa in ke so in dakata in dasa aya, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai, sai mun.